Ana ganin matakin da ECOWAS ko kuma CEDEAO ta ɗauka, wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, na cirewa jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso takunkumai na karya tattalin arziki, ya ta samma daidaita al'amuran da suka so lalacewa. A ƙarshen wannan wata na Fabrairu ne dai wani al'amari mai faranta rai ya samu ƙasashen guda uku masu makwabtaka da juna a yankin Afirka ta Yamma, waɗanda suke cikin rikicin siyasa bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula tare da aiwatar da juyin mulki. Ƙungiyar ECOWAS ta yanke shawarar ɗagewa ƙasashen takunkuman karya tattalin arziki wanda ta ƙaƙaba musu. Ƙasashen kuma sun haɗar da jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso har ma da Gini, kuma cire takunkumin an yi shi ne ba tare da ɓata lokaci ba, lamarin da ake ganin zai zama hanyar warware rikici da aka dinga ganin zai damalmala dangantakar da ke tsakanin ƙasashen. Ana ganin wannan lamari ya iya sanya ƙasashen Mali da jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da suka ayyana ƙudurinsu na ficewa daga ECOWAS su ɗan dakata ko kuma su janye ma ƙudurin baki ɗaya. A yanzu yanayin da jama'a ke ciki kawai ya fayyace martaninsu kan abin da ya faru a ƙarshen makon a wajen taron ECOWAS da aka yi a birnin tarayyar Najeriya Abuja, baya ga sake buɗe kan iyakokin da baiwa jirage damar yin shawagi a sararin samaniyar ƙasashen. ECOWAS ta kuma ɗage takunkuman da ta sanya na ɗaukar ƙwararrun ma'aikata daga Mali da za su yi aiki a cibiyoyin ECOWAS. To sai dai har ya zuwa yau 28 ga watan Fabrairun ba a ji wani martani a hukumance ba daga ƙasashen na Mali, jamhuriyar Nijar, Burkina Faso dangane da matakin da suka ɗauka, shin ko sun sauya za su ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ta ECOWAS ko akasin haka. To wani batu mai kama da juyin mulki ya dabaibaye ƙasar Chadi bayan da aka jiyo ƙara harbe-harbe na manyan bindigogi a babban birnin Injamena na ƙasar ta Chadi a kusa da shalkwatar babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar yayin da aka fara raɗe-raɗin yin juyin mulki. Tuni dai sojoji suka yi wa shalkwatar jam'iyyar adawar ƙawanya kamar yadda 'yan jarida na kamfanin dillancin labarai na AAP suka rawaito. Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ta PSF da ya nemi a sake sunansa ya shaidawa AP ta wayar tarho cewa an yi amfani da babbar bindiga ƙirar Kalashnikov da kuma hayaƙi mai sa ƙwalla. Wasu bayanai na cewa an ƙaddamar da hari ne kan ofishin hukumar tsaro ta cikin gida a birnin Injamena, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana a wannan Laraba. Gwamnatin ta zargi 'yan adawar ƙasar da hannu a wannan farmaki ƙarƙashin jagorancin Yahaya Dilo, jagoran 'yan adawa. To hukumar zaɓe ta Chadin ta ce ranar 6 ga watan Mayu na wannan shekara za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar wanda zai kawo ƙarshen mulkin soji da Muhammad Idris Deby Itno ke jagoranta tsawon shekaru 3.5. Bayan kashe tsohon shugaban ƙasar Idris Deby Itno da 'yan tawaye suka yi, Muhammad Deby ya amshi ragamar ƙasar tare da alkawarin gudanar da zaɓe cikin watanni 18. Sai dai shugaban ya ƙara shekaru 2 a kai kafin a tsaida lokacin da za a gudanar da zaɓen. A baya dai ya shaidawa ƙungiyar tarayyar Afirka cewa ba zai tsaya takara ba, amma bayan kwaskwarima da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar a tsakiyar watan Disambar bara, jam'iyyar da ke mulkin ƙasar MPS ta tsaye shi a matsayin ɗan takararta, lamarin da ya sanya 'yan adawar ƙasar buƙatar ya janye daga takarar. Ma'aikatar sufuri ta Mali ta bayyana cewa mutane 31 ne suka mutu yayin da wasu 10 kuma suka jikkata bayan da wata mota ta sufuri da ke kan hanyar ta zuwa Burkina Faso ta faɗo daga wata gada da ke kudu maso gabashin ƙasar. Haɗarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na yammaci a ƙasar a yayin da motar ke ƙetare gadar ɗauke da waɗanda ibtila'in ya ritsa da su. Ma'aikatar sufurin ta ce motar ta tashi ne daga garin Kaniba inda ta nufi Burkina Faso a yayin da haɗarin ya afku a sanadiyar kwacewar da motar ta yi wa direban kuma ta fada cikin gadar. Fuskantar haɗura a ƙasar Mali dai ba wani sabon abu ba ne saboda rashin ingancin lafiyar motoci da ke kai komo da kuma munin hanyoyi ƙanana da manya a faɗin ƙasar. In ba a manta ba dai a farko-farkon wannan wata aka samu wani mummunan haɗarin mota a ƙasar, inda a lokacin wata mota ƙirar bas ta yi taho gama da babbar mota ta dakon kaya a kan hanyarta ta zuwa birnin Bamako na ƙasar Mali. Ma'aikatar sufuri ta ce an garzaya da waɗanda suka jikkata asibiti domin samun kulawar likita.